Mune muku maraba da antewa zuwa wannan tasha tamu mai albarka, wato Fixam TV Plus. Tasha da muka ware ta musamman domin gudanar da muhimman al'amura da suka shafi wayar Android da kuma kwamfuta, wanda a yanzu muna kan waya ne. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Fixam TV Plus, yayin da mu kuma za mu ci gaba da antiyo da sheko da kafto da alburuso muku sinki sinkin atisayen gwaji dangane da wayar Android. Saboda haka idan kai bako ne a wannan tasha, muna roƙonka da Allah ka kafta mana subscribe, sannan ka mazgi hatimin ƙararrawa domin sanar da kai idan mun ɗora sabuwar ɗauka. Haka zalika, ba tare da bata lokaci ba, yau maudu'in da muka antayo muku da shi maudu'i ne akan yadda zaka buɗe email a wayarka. Na san mutane da yawa ba su iya buɗe email a wayarsu ba, sai dai su je cafe a buɗe musu su biya kuɗi. To yau abin ya samu. Saboda haka ka kasance da wannan bidiyo har ƙarshen sa domin fahimtar yadda ake buɗe email a waya, ba wai sai ka je kana biyan kuɗi ko kuma kana ɓata lokacinka wajen zuwa a buɗe maka ba. Saboda haka yanzu za mu shiga wannan bidiyo kai tsaye a kafta.
To yi kenan.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu gwada muku yadda ake buɗe email a waya, yanzu za mu fara. Yadda ake abin da fari shine, a yanzu kusan kowace waya tana zuwa da abin da ake kira YouTube, manhajar YouTube kenan. So saboda haka kada ka wani ɓata lokacin ka, kawai ka bi ta manhajar YouTube kamar haka. Misali, yanzu gashi na taɓa manhajar YouTube ta buɗe. To ga wata alama nan ɗan zagaye kaɗan, kuna ganin ta. To cikin sauƙi kawai ka taɓa wannan alama, za ta buɗe kamar haka. To gashi ta buɗe, ga wata alama ta wacce take gwada alamar plus, a alamar za ka ƙara wani abu kenan. Abin da ya sa ta nuna min wannan alama, kasancewar ni na buɗe wasu, amma kafin ko da a ce babu su ma haka za ta nuna maka wannan alama. Saboda haka cikin sauƙi sai ka taɓa wannan alama ta plus. To kana taɓa kawai za ta buɗe maka, sai ta kai ka wani guri kamar haka. Ma'ana gashi nan ta buɗe, nan an sa first name, nan last name. Saboda haka a first name sai ka sa sunanka, a last name kuma sai ka sa sunan mahaifinka ko kuma wani suna da kake amfani da shi a matsayin inkiya. To kana sa wannan suna sai ka danna next. To kana danna next, ba tare da bata lokaci ba za ta antiyo da kai guri kamar haka. Gashi nan sun baka wata akwati wacce a ciki abin da suke buƙata shine ka sa lambar wayarka. To kana an taya lambar wayarka, za ka danna next, za ta daɗa watso maka wani guri kamar haka. Za ta daɗa baka akwati kamar yadda kake gani, ga ta nan. To wannan akwatin kuma abin da suke buƙata shine za su turo maka wani pin code, wasu lambobi ne guda shida. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba za su turo maka wannan code ɗin, kai kuma sai ka sa. Misali yanzu ni gashi sun turo min nawa, saboda haka bari na sa. To gashi na sa. To kana sawa za ka danna next. To kana danna next kuma za ta kai ka wani guri. Gashi nan guri ne waɗanda yake da abubuwa da yawa. Misali gashi nan kamar irin su kwanan wata, su abin nan, su gender da waye dai. To sai ka zaɓa. Misali gashi nan ni ina sa su kwanan wata, su wane ne, kawai sai ka sa kwanan wata na haihuwarka, kwanan watan haihuwarka da sauran abubuwa da suka buƙata. Ga su nan ni na riga da na ciki. Saboda haka idan ka sa waɗannan sai ka daɗa danna next. Kana dannawa za ta antiyo ka nan, za ta baka waɗannan akwati guda biyu da kake gani. To waɗannan akwati ba komai ake buƙata ba, kawai password ake buƙata, password ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali kana so ka yi amfani da password mai suna kaza, saboda haka cikin sauƙi kawai sai ka sa password ɗinka a wannan akwati ta farko. Akwati ta biyu kuma muhimmancin ta shine zaka maimaita wannan password ɗin don su tabbatar da cewar eh, shi kake nufi. Kaga idan ka sa ba daidai ba, tunda ba nunawa yake ba, to in ka sa a ta biyun idan ba haka ba ne za su ce maka ba haka ba ne. Saboda haka yanzu zaka antaya password ɗinka a akwati ta farko, sannan ka sa a na biyu ya zama iri ɗaya, don in ba iri ɗaya ba ne za su nuna maka ba haka ba ne. Saboda gudun kada a samu matsala, idan ka sa akwati ta farko kaga ba nunawa yake ba, to kaga idan aka samu matsala baka sa daidai ba, za ka zo kai ta sa yaƙi. Saboda haka suka baka akwati biyu, saboda haka sai ka cike su. Idan ka cike su sai ka danna next. Za ta watso ka wani guri, gashi nan bayanai ne suke nuna maka cewar misali ga lambar wayan nan da ka yi amfani da ita ta farko, suna cewa ka yi amfani da wannan lambar wajen kare shi email ɗin naka. Saboda haka idan kana so ka yi amfani da wannan lambar, sai ka zo ka nan ƙasa, gashi na an sa "Yes, I am", a nan za ka sa. In kuma ba haka ba, idan baka so ka yi amfani da wannan lambar ko nan gaba kana so ka sauya ta, sai ka sa skip.
To amma dai yanzu kaga skipping ba shi da amfani, saboda haka kawai zaka rubuta "Yes, I am", saboda kana so wannan lambar da a ce ba ita ma za ka yi amfani da ita ba, mai amfanin sa ta? Kawai idan ka sa, kaga shi kenan, duk lokacin da kake buƙatar buɗe email ɗinka za ka yi amfani da wannan lamba ne. To da ka danna, zai watso ka ya dawo da kai can baya farko inda ka fara shiga. Idan ya watso ka wannan guri, to abin da ake nufi a wannan lokaci, ka riga da ka mallaki email ɗinka. Misali yanzu kaga gashi ya buɗe, bari in nuna muku email ɗin. To kun gani, ga email ɗin, wannan shine email ɗin, ga hinan Usman Jahunis. Saboda misali na yi da shi ne, shi yasa kawai na kafta haka. A yanzu kaga da a ce wani ne ko kai ne kake buɗe email kai haka, to ka mallaki email naka na kanka a waya, ba wai dole sai ka je ka cafe ba. Kuma da wannan na cafe ɗin da wanda ka buɗe a wayarka duk ɗaya ne, duk sunansu email, kuma duk abin da kake so ka yi za ka yi, saboda email yana da matuƙar muhimmanci a waya. Amma idan kuka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Fixam TV Plus, to za mu kawo muku muhimmancin email a waya, saboda abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda mu jama'ar mu, al'ummar mu na nan ba a san muhimmancinsa ba. Gaskiya ba kowa ne ya san muhimmancinsa ba, amma muhimmancinsa yana da matuƙar yawa. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai suna Fixam TV Plus domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu muhimmanci a ta wajen amfani da wayar Android da kuma kwamfuta. Kuma da Allah, idan baka mana subscribe ba, ka samu ka kafta mana subscribe, sannan ka mazgi hatimin ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun antiyo da wata sabuwar ɗauka. To ayi kenan, mun gode da kallon wannan tasha mai suna Fixam TV Plus. To ayi kenan. Fice!